Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu, alhamdulillahi, a wannan rana kamar yadda a baya kuke ta ganin mu da ainihin president, wato na 'yan dambe, wato ɗan Sokoto. A yanzu dai gashi a wannan lokaci a cikin wannan wata na azumi, kuma in Allah ya so ya yarda za ku ji mu da president, kuma za ku ji wasu muhimman abubuwa waɗanda za mu tattauna da shi akan ɓangaren harkar wasan gargajiya, wanda wasan gargajiya ya same su kuma ya ci gaba, muke ganin ci gaba ya zo a wannan lokaci, wanda za mu tattauna da shi. A duba da cewa kun riga kun san wannan fuska kamar yadda kuka riga kuka sani, yanzu za mu tafi cikin shirin gadan-gadan kafin insha Allah rabbi masu saurare su ji cikin waɗannan abubuwa wanda za mu tattauna a wannan lokaci. To president, alhamdulillahi, gashi mun ansa wannan gayyata taka, kuma gashi mun jira a cikin wannan gari na jihar Katsina. A duba da cewa mun ga cewa yadda kuke ta ƙoƙari akan harkar wasan dambe na gargajiya, ku zamanantar da shi ya dawo duk gabaki ɗaya, da mai kallo da mai damban da ku kanku kungiyoyi, abu ya zo ya tafi gabaki ɗaya wanda mutane za su ji daɗi a wannan guri. Akwai yanzu abubuwa tsare-tsare da muka gani kun yi. Kafin mu ce komai, muna so president ya fara gaya wa masu saurare wannan tsare-tsare da suka ɗauko shi daki-daki kafin mu ci gaba da wannan hira.
To, jama'a, assalamu alaikum. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ina roƙon Allah albarkar da ke cikin wannan wata da ramahar da ke ciki, Allah ya sada mu da ita.
Amin.
Ubangiji Allah, ka san bukatocin kowa, ka san manohin kowa, ya Allah. Muna roƙonka ka samu cikin bayinka waɗanda ka ɗiyauta, waɗanda za ka azzatawa, ka ɗaukaka mu, ya Allah. To, na biyu, kamar lokacin da muka yi bayani, mun gaya muku cewa dambe na wasan gargajiya a Najeriya yanzu ya ɗauko wani stage. Domin muna son mu yi balancing ɗina equal to kowace wasa a duniya. To, cikin gyare-gyarenmu da tsare-tsarenmu, mu ƙungiyoyi mun zauna, mun yadda, mun amince cewa bana kun ga an je azumi. Da ranar da an ka fara azumi, kowane mai gidan dambe ya rufe gidan damben shi. To, da wannan ranar sai mun ka buɗe transfer window ta dambe. Kun san a ƙwallo ma ana yi. So a dambe ma an yi. Abinda muka nuni da buɗe wannan transfer shine, na daidai, duk wanda ke dambe Najeriya mata shi san matsayi ne, shi san shi wane ne, shi san shi ya san abin da yake yi, shi mutane suna godiya ga abin da yake yi. To, don shi na mun ka ba da dama cewa kowane mai gidan dambe yana da ikon ya kira ɗan dambe, ya yi ciniki da ɗan dambe, ya sai ɗan dambe. So wannan transfer da mun ka buɗe, transfer ce ta sayan 'yan dambe. Muna nan mun fara cinikayya da mu da 'yan dambe. Abinda muka nuni shine mun yi designing form. Form ɗin da muka yi designing duk Najeriya guda ne. Kowane mai gidan dambe zai unhani da shi. Idan ka zaunar da kira ɗan dambe, ka yi magana da shi, in ma yana da agent, in ma da shi ka yi magana, to za ku zo a ɗauka ga YouTube cewa ni Tambuwal, mai gidan damben Katsina, na sayi wani ɗan dambe akan kuɗi 100,000, kuma zai yi mini wata ɗaya a Katsina. Zan ba shi form ya cika. Content ɗin da aga form ɗin za ku gani. Idan ya cika, in na biya shi full ne, in na ba shi rabin kuɗi ne, to zai sami hannu rana kaza zuwa kaza, kwana 30. Ni kuma za a ɗauke mu, zan tura a YouTube, zan tura masu ƙungiyoyin gidan dambe waɗanda muke da group guda cewa na riga na sayewa ne akan 100,000 kuma akan kwana 30. So idan aka yi haka, an ba shi kuɗin shi, ya sa hannu ga form ɗin. Za ku ga wadda muka shirya shi, muka yi designing ɗin shi, kuma duk wanda ke da gidan damben ƙungiyoyi, kowa yanzu yana da shi. To babu wani ɗan damben da ya isa ya bar gidana sai bayan wannan kwana 30 ɗin. Sannan babu wata ƙungiya ta dambe da za ta kira shi ko ta bashe dambe gidanta ba tare da ya ƙare mai waɗannan kwana 30 ba.
To, yalla bai, alhamdulillah, kamar yadda kai wannan bayani, mutane kuma za su saurara su ji. Mun ga cewa kamar su 'yan dambe, za ka ga cewa a baya Za ka ga cewa mutum yana cikin wannan gida naku, yana cikin wannan gida kamar naka, yana yin dambe, za ga cewa ana yi wa wani dan uwansa ko biki ko ajo na dambe wanda suna gayyatar su. Wani zubin ma ba za ku san da cewa dan dambe ya tafi ba. Yaya matsayin wannan gayyata ta ajo wacce ake musu a wacce za su iya ɗaukar kafa su tafi, bayan ga kuma wannan kwantar tsakanin ku da su?
To, na ji daɗin wannan tambaya. Wannan relationship ne, baka hana zumunta. Idan ɗan dambe na da wata excuse na rashin lahiya ko zuwa wurin ɗan uwa ne ko wani abu, zai zo ya gaya maka, "Don Allah ina son in je Kano, ina da ajo na wani abokina." "To, kwana nawa za ka yi?" "A'a, zan je zan yi kwana 2." "To, waɗanga kwana 2 ba su cikin contract ɗinmu, za a ɗebe kwana 2 daga cikin contract ɗinmu, so ka je ka yi abin da za ka yi ka dawo." Idan kuma mai gidan dambe yanzu kamar Fiyalu ko Ɓamɓarewa ko Ali Zuma ko Goje ko Ɗan Liti ko ni, kana da ɗan dambe yana gidanka under contract ɗina, to idan ɗaya daga cikinsu yana so ne don shi mai wani aiki kwana ɗaya biyu, zai ce, "To, ɗan Sokoto, ina son ka bani wani zai zo Kano shi mini wasa." To da ni ta rage da ni da shi Ɗan Liti mu yi ciniki, "To, nawa za ka bani? Saboda yaro nan under contract ina ke. To, zan baka ₦20,000." "Ban yadda ba." "To, zan baka 30,000." To, kwana 2. To kaga in ya bani dubun nan 30, ni kuma sai in kira in ce mai, "To kai, na yi magana, amma sai da yadda shi dan dambe." Wannan sai da yadda dan dambe. Kahin kai mai gidan dambe ka buɗi wannan buƙata, sai ka yi magana dan dambe in yana zuwa, domin dan dambe ba bawa ba ne. Sai da yadda ta yi, ko contract babu postin ciki, yadda ce. So ya na mun yi magana da mai gida, "Eh, to zan je, to ba ni dubu na 30, kai an shiga 10,000 ta sai ka dawo." Kaga ni ma na karu.
Kai ma ka
Yaron ya karu, kai kuma mai ya karu. So kaga wannan babu wata matsala ga wannan. Magana zuwa ajo ita is free, don in ka zo nawa ne, kai ma ran da naka ya taho zai zo. So wannan unity din ba za mu taba shi ba.
Zai zo.
Shi shina nan.
To, alhamdulillah, kamar yadda kai wannan bayani na cewa wannan ɓangaren unity na 'yan dambe ba za ku taba shi ba a wannan lokaci. Kuma mun ga da duba da cewa a da kuna wani irin kamar mu ce wasanni na jiha-jiha da inda kuke sada zumunci, a ce yau mu ga jihar Katsina ta tafi jihar Kano, za ta yi wasa da jihar Kano da sauran wayannan. Ya matsayin wannan wasanni? Har yanzu yana ranku za ku ci gaba da yin sa, za ku dinga yin sa, ko kuma saboda wannan kwantarar din da aka riga kowa dai zai riƙe yan wasansa ne a gidansa kawai?
A'a. Ai kaga last kafin mu shiga azumi mun fara a Kaduna. Bari yi maka bayani, wannan contract din ɗaukaka ce gare ka kai ɗan dambe. Girma ta gare ka kai ɗan dambe. Sannan wanda aragon ɗan dambe, wanda bai da mutane, bai san darajar sana'a ta ba, shi zai wahala. Ko kai ba ko raka za mu yi ba, amma mun hiba da priority da girmamawa ga wanda mun ka samu hannu. Yanzu bari in baka misali, an yi sadda nika tara yan dambe 70, 80, in yi ta wahala da su. To yanzu misali, idan ni ɗauki misali zan baka, a ce Garkuwan Cindo. To Garkuwan Cindo na nan na samu hannu, mun yi contract, na biya shi. Idan da ina ba Garkuwan Cindo ₦5,000, to yanzu tun da under contract yake, ka in an yi ciniki, in ku 20 kuke baku da contract, zan hiba da priority ga Garkuwan Cindo tun da dama shi a under my contract. Wannan mun yi haka ne don irin ragayen 'yan dambe masu shigewa cikin riga, ka gane cewa a to ho yanzu ni an sai wani, ni ba a sai ni ba. Ana ba wani 5,000, ni ana ban ₦1,000. Ana ba wani kulawa, ni ba a bani. So kaga wannan zai sa kai dan dambe, yadda kaga yan ƙwallo na yi yanzu, ji irin rivalry da a tsakanin Cristiano Ronaldo da Messi, su nema suwa suwa. So wanda ya tabbatar da ya iya shi at the highest money, wanda ya tabbatar da ya san abin da shi kai shi at the majority na supporters. Sannan mu masu gidan dambe za mu yi ganin girman ka, don kai ka kawo kuɗi, kuma da kai aka unhwani, kuma da kai za a kashe kuɗin.
Gaskiya ne.
So wannan bai bata komi ba.
To yallaɓai, misali mun ga cewa akwai yara matasa ƙananu ƙananu wanda su ma suna buga damban sosai kamar yadda kuka contract da kowane ɗan dambe. Ya matsayin su yara yaran waɗanda su ma akwai iya level ɗin contract ɗinsu wanda kuka ɗauka su ma wanda kuke yi da su, ko kuma su an ajiye su ne misali?
Su an bar su, waɗanda ba a kwantar da su ba za su iya zuwa ko ina su je su yi wasan su ba tare da wannan ba. Kuma bayan haka, ya matsayin su waɗanda ba a kwantar da su ba, ya matsayin kamar tallafin da kuke yi wa 'yan dambe yake, wanda za ku yi musu?
To, bari in baka misali. Ba zan haɗi suna ba. Yanzu jiya na kira wani ɗan dambe. Mun fara contract. Shi ko da ni kira shi, yana da contact na wajen ɗan mai ƙungiya guda uku. To, sai ni ce, nawa wani kun kai jinga? Ya haɗi. Ni ce, nawa kai da wani? Ya haɗi. Ni ce, to nawa kai da wani? Ya haɗi. Ni ce, to ni ko zan baka kaza. Bidding ne muke yi. Ba haɗa ba ne, ba jidali ba ne, martaba kata aka son a gwada maka. Yanzu a ce matsayin kai ƙungiya huɗu na da buƙata da kai, to kaga ka gano cewa kana abin ƙwarai. Ina son mu uwayen ƙungiya mu gane wannan martaban mota mu ma za mu maisuwa, kuma za mu gyara sana'a yadda kowace wasa take a Najeriya ko a duniya. Wannan wasan dambe ita sai ta koma haka nan. Sannan game da yara ƙananan, misali, ba ni misali da yaro ɗaya wanda kaka ɗauka ƙanana.
To yanzu misali, a kamar mu ce a yara ƙananu akwai, za mu ce ko da ke dai su ma yanzu mun ga sun fara tasowa, za mu ce kamar su gaba bakwai baya bakwai, ko kuma mu je dai ƙasa da su haka, akwai wasu yara kamar da ake ce musu su Garkuwa, Autan Ɗan Banza, su ga su nan dai haka dai na ƙasa ƙasa misali su corona ma suna ɗan saman matasa, a layi na biyu za a ɗauke su. Kamar mu ce ƙasan su corona, layi na uku, yaran waɗanda ba suna ne da su ba, amma kuma za su zo su tuɓe su dinga yin dambe a gidajen dambe, ya matsayin su yake a gurin ku misali?
To kaga yanzu su waɗannan yaran lokacin su ne yanzu wannan. Ni a dambe, wanda duk nisa yana da unhwani ba yaro ba ne a wurina. Ai sai ka encouraging yaron, ai su za mu ɗaukakawa don manyan su ji ciwo. Yanzu kamar coronavirus, 7 plus 7, Ramadan, ɗan daba tula, Bahagon Zayyana, duk waɗanga ai ga dambe su ne second class. To amma duk zauna za mu yi da su mu yi magana, su ma a ba su haƙƙin su, su ga cewa a to su ma yanzu irin Ramadan sai shi shi a to an nima da ni da Bahagon 'Yan Sanda duk contract an ka ɗauke mu. So muna da equal treatment, illa ko cikin manyan akwai wanda zaka sai 50,000, akwai wanda zaka sai 100,000, akwai wanda zaka sai 200,000, depending on matsayin mutum da iya wasa tai da performance nashi da determination nashi da kuma ƙauna da son da yan kallo kai mai.
To yanzu ya labai, misali akwai mun ga kamar a ɓangaren bal za ga an sai dan wasa, ana ganin dan wasa yana ƙara tsada. Yanzu kamar misali a ɓangaren dambe, kamar yan wasan da kuka siya, idan dan wasa ya fi ƙoƙari ya fi dambe, ana ganin cewa farashinsa yana iya karuwa ko kuma zai tsaya dai a farashinsa ne misali wanda yake?
Aha, to kaga kaɗan kaɗan muka taya. Na ji daɗi wannan tambaya. Yanzu idan na kira Bahagon 'Yan Sanda, for example, ko Garkuwan Cindo ko wani, nice musu su manyan, na ce to ka zo za mu yi contract, sai muka yi ok, mun yi alkawali zan baka 100,000 ko 150 ko 200 a wata ɗaya. To idan performance ɗinka a gidan dai yana karuwa, kai ko inda zaka benefiting shine wurin kuɗin abincinka da wurin kwananka. Ni yanzu idan ni contract da kai ma, in ka zo zan ce ma to tsaya, da kuɗin kwana da kuɗin abinci zan baka naira kaza. Ta rage taka. In kuma wurin kwana ka so, to zan baka wurin kwanan ka, ga kuɗin abincin da zan baka. Abinda a important shine, ai ka san ana ajo, kuma in ka ga mutum na ƙoƙari kana samun damben gasa ya to ya samu. So wannan performance indicator ɗinka shi zai sa ka karu abin da za ka samu. Amma magana cin amana babu ta, maganar yaudara babu ta. Kai kuma ɗan dambe in wa kake baka da wata ƙarya in ba tuɓiya kai ka buga ba. So ƙarfe 5 duk wani ɗan dambe dole ya shiga gidan dambe ƙarfe 5.
To ya labai, za mu ga cewa a baya, duk dai da yanzu ba za mu yi magana baya ba akan wannan maganar lokaci muke, za mu ga cewa ɗan dambe wani sai kwana 3 a gida ko kwana 4 bai dambe ba. Yanzu yaya matsayin idan yana under contract naku, ya zamanto cewa ya zo? Mun ga dai a baya dai yanda ake wani zubin yan dambe sai ga sun ansa sunansu yan dambe a gidan dambe, amma kuma ba za su kwaɓe su yi dambe ba. Wani ma sai kwana 3, kwana 4 bai damba ba, gashi kuma sunansa dan damba a cikin gidan. Eh, wani ma haffin sati ma bai damba ba, amma kuma ana bashi kuɗin abinci, ana bashi amana. Amma ya wannan matsayin yake a wannan lokaci?
To ka san da akwai abubuwa waɗanda a ciki waɗanda mutane ba su ganewa tsakanin mu shugabanni na dambe da yan kallon dambe. Wata ran zaka ga ɗan dambe ya zo gida na yi sati guda bai dambe ba, amma na kasa mai komi, domin ina fahimtar nan 'yan kallo da kuma ƙungiyoyi suna ta Biɗatai suna ta zawarci ne. To amma yanzu idan baka da contract da ni, ka zo gidana, babu wani abin da zai canza na wadda ake yi. Amma yanayin damben ka shine yanayin abin da zan baka, yanayin damben ka shine yanayin haƙƙin ka a wurina. Kai kuma wanda a under contract, kai on oath muke, on obligation muke. So in dai lahiya lau, babu wata dalili, baka da hujja, saboda abin da a haƙƙinka na biya ka, abin da ya kamata in baka ina baka. Idan ni aikata abin da ba daidai ba, kana da iko kai karata ko kai magana. So don kai haka, kai ma baka da ikon ka to gidana kai zanne. Abin da ma ba ku gane ba ku yan dambe, sai kuna yi kuka samu, sai kana yi don an buge ka yau ba wani buge mutum ko rashin buge shi, ko in dai kana yi mutane na appreciating, mutane na jin daɗin yadda kake yi, to definitely wallahi za ka samu. Kuma mu ma masu gidan dambe za mu taimake ka.
Gaskiya ne. To yallaɓai, misali akwai wata tambaya, ita wannan tambaya wacce maybe za ka ji ta ta taho, kuma maybe ita ma dama tana ɗaya daga cikin layin naku. Yanzu yallaɓai, a baya za mu ga kun kashe kuɗi kun haɗa wasa, amma wani daga baya, wani ɗan kallo kawai zai zo ya hana wasan, ya ce ba za a yi ba, ko kuma ya ce ai wani an yi ma asiri kaka suke kai wannan wasa saboda kaza. Ya kuke jin wannan abarin a ranku, kuma ya wannan kuka ɗauki mataki akan wannan abu?
A da wannan ƙauyanci ne. To yanzu mun ce advancing muke yi. Kuma masu kallon dambe, ku ji tausan mu. Yanzu at least na buɗe asusu na zan kashe naira miliyan 1 don in da wani abu don in kawo 'yan dambe don jin daɗin ku. So in kana son ɗan dambe, ka taimake shi da abin da kaka taimako, kuɗi ko asiri. Magana ƙungiya tsakaninta da ɗan dambe ya dambe ko kashi dambe ba magana ka bace. Kuɗi mun ka bashi, under contract yake. Yanzu bari in baka misali. Akwai wani dambe da aka yi da Abban Roget da wannan Da Dogon Sharif.
Dogon Sharif.
Lokacin da aka yi damben an busa. Dogon Sharif, shi Abba ma ya zace ya buge Dogon Sharif. Ya juya zuwa wurin makiɗi shi a yi mai kewa da shi kawai, Dogon Sharif ya taso ya daɗe dibi ne ya buge shi ya kare mai haɓa sau uku. Na kashe kuɗi sun hi 200,000. Wallahi ba a taɓa yaron nan ba, likitoci sai da ni ba da naira 80,000. Ni ne riƙe yaron nan wata 2 ina wahala da shi. Ban ga wani ɗan kallo guda wanda ya kire ne ya ce, "Kai ɗan Sokoto, abin da kake ka kyauta an shiga shi ba." Kuma ina tambaya yaron nan shi mutane. So kaga in ya samu matsala, kai ba naka ba ne. In ni shirya, ni bashi kuɗi, ni kirawo shi don jin daɗin ka. To kai me ruwanka nan muna abu ka zo ka sa bakin ka ka ce a bari? Idan mun ka gani, ka san abin da aka ce ma contract. Muna da DPO na yan sanda don samu na hannu. In kai breaching, kai ma muna iya ƙara ka, muna iya faɗa da kai, muna banning ɗinka shiga gidan dambe mu, kuma muna claiming damages on you. Muna da lauyoyi, yanzu haka muna da barista daga Bauchi, wallahi ya yi sacrifice ya ce ya zama lauyan ƙungiyar gidan dambe, ya zama lauyan 'yan dambe. Shi yana so ya ji daɗin unity da mun ka yi ko yau da ni da shi, wallahi mun yi magana. Don haka kar ku ɗauki abin nan na jahilci, yanzu na ilmi ne. Kowa ya tsaya matsayi ne. Mu kana da inda kaka iya, mu muna da inda muke tsaye, yan dambe na da inda suke tsaye. Wannan za mu haɗu duk mu duka domin jin daɗin kowa. Don haka wannan an kauce ta. Na san da wannan matsala, kuma na san masu yi mini ita a gidana, kuma ba zan sake tolerating ɗinta ba. Kuma ƙungiyoyin dambe, duk wanda kun ka gani muna iya kai shi ƙara. We can report because ƙungiya muke, we are an entity. We can sue and we can be sued. So we are legal entity operating in the law. So babu dalilin da wani zai intervening don shi kawo mana matsala. Akwai wanda bai Gurmaɗa, akwai wanda bai arewa, akwai wanda bai kudu, ra'ayi ɗaya toyi. To kai don kana guda ka ce bai yi, kaga ka bata mai rai. Mu ka kura muna shi, shi na yatar da jidali, shi na ya kawo wani abu. Don haka wannan an bashi, babu ta.
To yallaɓai, duba da haka mu dawo kansa su kansu yan dambe. A cikin yan dambe za mu ga cewa wani lokaci a su kansu za ka ga wani babba daga cikinsu, ko da a ce an ɓata wa ɗaya rai a cikinsa, sai ya ce da sauran yan uwansa kada wanda ya tuɓe, kowa ya sa kayansa. A cikin wannan lokaci me za ka ce da wannan?
Misbahu. Misbahu.
Na'am.
Bari in tabbatar maka wata magana. Yanzu ga matsayin dambe, na daidai abin kuɗi ne. To ka ce kashi tuɓe, in ka ce kashi tuɓe, ni kuma zan yi claiming duk damages in hana mai dambe gidana on that day. Kamar kai na babban kudu ko babban arewa ko babban Gurmaɗa. To idan mun ka zo gidan dambe ni gano kai ne ka ce kashi tuɓe, to kaga ina biyan hotel kullun, ina biyan gidan dambe kullun, ina ba da kuɗin abinci kullun, ina biyan security agencies kullun. Don haka duk zan yi claiming kuɗi na ka biya ni. Kai ya tuɓe da an kai maka ni.
Yanzu kowa na da nashi course. Jinga an ka ɗauko yaro an ka biya shi, ba ai da kai ba. Kai sadda mun ka zo mun ka same ka, mun ka zauna, ka cika mana form, ba kai da yaro ba. Abinda dai mun ka ce, idan kun ka ga ba mu yi daidai ba, zaman ku na manyan su, ku kira mu mana. Come to us, an yi kaza, me yasa an kai kaza? Sai mu yi bayani, sai a gyara. Amma magana wai wani dan dambe ko dan kallo, an cika gidan dambe, mutane sun ba da kuɗi, ko za a zo a yi dambe ba bisa dalili ba, wani wai a ce kai ne ka ce kashi tuɓe, to wallahi ka sa kanka cikin jidali.
To, yallaɓai, alhamdulillah, kamar yadda kai bayani, wannan fom da kuka buga shi kuma duk duniya yanzu tana so ta ga wannan fom wanda kuka buga, mu dan nuna wa mutane shi su gani da tsare-tsare na da a wannan na ɓangaren magana fom. Me za ka ce da wannan?
To, form is ready. Zan ɗauko form ɗin, zan gwada muku da yake, kuma zan karanta muku da yake don kowa shi fahimta, in mutum bai gane ba ya gane. To, kaga wannan shine form ɗin. Ka gane shi?
Eh.
Wannan form ɗin, abinda yake reading, Association of Local Dambe Traditional of Nigeria. So kaga duk mu duka, duk wanda adda gidan dambe ya yi falling under this association.
Wannan fom ba?
Eh, kaga hoton dambe. Ga shagonan. To, wannan association mun raba shi gida biyu, mun yi shi da Hausa kuma mun yi shi da Turanci. Kuma mu na aika ma duk mai gidan dambe wannan format ɗin cewa kai to kai printing kawai ka aje. Abinda yake rubuce, sunan ƙungiya, name of the association. Kamar ni yanzu nan Katsina, sai in ce Young Traditional Boxers Association Katsina. Sunan ciyaman na ƙungiya, sai misali in ce Ahmad Muhammad. Ka gane?
Na'am.
To, sai address din inda ƙungiyar take. Yanzu kamar a ce Bayero Square, Kano. Kaga address ne. To, telephone number ta ciyaman na ƙungiya za a rubuta ta. Sannan kuɗin kwangila, maybe yanzu ni misali da ni da, bari in sa muku yanzu, da ni da Musa Bahago, Musa kanin Ali kanin Bello. Mun yi magana da shi, ya je Sokoto ya same ni lokacin na je gida. Mun zauna mun kare, ya shigo mota daga Gumi ya zo ya same ni, mun zauna mun yi agreeing, na ɗauke shi hoto, ya yi magana, na yi magana ga wannan form ɗin, ya sa hannu, na sa hannu, kuma mun ba shi. Kaga yanzu Musa mun yi jinga da shi, zai zo nan Katsina shi wata ɗaya akan ₦100,000. To, cikin 100,000, tsawon kwangila, that is time or duration of the contract. So one month.
Wata ɗaya.
Wata ɗaya. Kuma watan nan na ɗaya misali zai fara da 3 ga watan 5, zai kare 3 ga watan 6. That is the duration of one month. To, kaga ciki akwai kuɗi, sannan shi zai rubuta suna ne, name of the boxer. Sunan ɗan dambe, Musa Bahagon Ali Kanin Bello.
Ali Kanin.
Kaga kamar nan, barin wannan form ɗin Musa ne. Abinda ya rubuta, sunan ƙungiya Young Traditional Boxers Association Katsina. Sunan ciyaman na ƙungiya Bature Mai. Address Shanono area, Katsina Layout, Katsina. Wannan shine address namu. Telephone number sai mun ka rubuta. Kuɗin kwangila shine 100,000. Tsawon kwanaki one month.
Na kwangila.
Wata ɗaya na kwangilan. Za ta fara 1 ga watan, 3 ga watan 5, za ta ƙare 3 ga watan 6. So ya zama ban from any mai gidan dambe shi magana da shi within this month. To, kaga tsohin, sannan sunan ɗan dambe Musa Bahagon Ali Kanin Bello, shi ma ga telephone number ta yi.
Wayarsa.
Sannan group ɗin da ya hito, arewa ne, kudu ne ko Gudu da, to shi ba are ne. Shin full payment ne, half payment ne? So ka gani, so mu mun bashi, gashi mun yi mun kare. Kaga ciyaman ya sa hannu, shi dan dambe ya sa hannu, za mu kai ma DPO namu shi ma na Jihar Katsina, na inda muke jurisdiction da muke dambe, shi ma ya sa hannu.
Na jihar Katsina.
Kaga wannan ita ce. So za mu tura wannan a group.
Group naku kenan.
Group namu mu na Kungiyoyi da sauran supporters ɗin da mun kasa a cikin group ɗin, kowa ya gani.
Ƙungiyoyi.
Ciyaman na arewa zai ga cewa Katsina ta yi sani Musa.
Don su sani.
Don haka Duk wani mai gidan dambe Najeriya ya san cewa yanzu Musa Bahago yana nan Katsina Under contract, ya sa hannu sai bayan wata ɗaya.
Katsina.
So kun ga wannan shine matsaya. This zai taimaka ma kowa ba tare da wata matsala ba. Amma idan mai gidan dambe abokina yana da buƙata da Musa for anything, wannan tsakaninmu ne.
Gaskiya ne.
So kuma ya haramta yanzu duk mai gidan dambe ya yi magana da Musa akan wannan, kamar shi da ni ba da bayani. Don haka muna can cikin kasuwar muna sayayya, muna can muna ta yi, ka saye in walwale, in saye ka walwale.
Kowa yana ta yi.
Kowa yana yi da za a ƙarƙashin ƙasa ɗaya nan muna
Ƙarshen dai sanin dai sa hannu shine kawai.
In ka sa hannu shi kenan.
An riga an gama Ciniki da mutum da wannan.
An gama da kai. kana kana Kamar yanzu yanzu zan kasan akwai Messi, akwai Ronaldo, akwai wane ne. To mu ma yan dambe muna da wannan. Ni ma ina da Messi, ina da Ronaldo, mu ma duk muna da su.
To yanzu labai muka ce ka fito mana da Messin ka, wane ne zaka ɗauko?
A ban haɗi. Ai kowa ba ni gwani na ba, gwanin jama'a. Don yanzu kaga jiya na bisa mashin, na aji mota ta, na hau mashin je wani wuri. Wallahi kasuwar da zo tare na an kai, sai ka kawo muna wani. Ina wani, mu wani muka so, sai ka kawo wani. Ne ce shi ɗau kaso sun ka ce, ni ce to na muku alƙawari zai magana da wani. To wani nan na wadda ni ta magana shi, sai ni iske under contract kuɗi shike.
Ok, dama shine kake magana wajen contract.
So yanzu muna nan muna ta jayayya. To wanda adda kuɗi ko wanda ya influence ko inda shi ɗan dambe hiso, kuma masu gidajensu, akwai wata matsala da na fahimta. Ko ma yaran nan adalci. Yanzu kai Misbahu abokina ne, kana jin kunyata. So amma kana da ɗan dambe wanda shi ko yana jin kunyarka, sai wani ya kira ka, yaron nan bai son zuwa can, sai ka matsa mai don kunyan wancan. Don Allah, don Annabi, ku uwayen gidansu, ku ba su fair hearing, ku ba su su ta inda suka so, domin in ka kai mutum ya ta inda bai so, ba zai samu best din da aka buƙata gare shi ba. So ku rabu da kowa, ka zauna da yaronka, kai magana da yaronka. In ma ka gana ma ku samu ku zama agent ɗin su gare mu mana. Yadda za a yi yanzu haka nan Katsina akwai wani da mai gidan mun ka zauna mun kai magana, mun kare. Ya yadda, na yadda, shi an ka ba kuɗi, shi zai sa mai hannu ga fom bisa ga yadda ta zai taso ya taho nan shi ba shi kuɗi. To kaga wannan da yadda ta yi, kuma an mutunta shi mai gida ne, kuma mu ma mun ji daɗi. Sannan in ya muna laihi, mun san inda za mu kai. Shi ma in mu mai laihi, ya san inda zai kai. So amma dai ni na yi observing akwai matsala ta uwayen gida, saboda kana shiri da ni, ko kana shiri da ɗan Liti, ko kana shiri da Aminu Goje, ko baka son Tambuwal, ko baka son Fiyalu, so ka yi tsaye ka ce kada yaro ya tai can. Arziki na Allah ne. A dai ƙoƙari a kare mai mutunci ne a can, a yi ƙoƙari a bi mai haƙƙi ne idan an ci mai. Wannan shine zai tabbatar da wannan ci gaban da unity da muka kira ya tabbata.
Gaskiya ne. To ya labai, kamar yadda dai har ila yau mun ga cewa dai a kodayaushe yanzu za mu ce sabuwar dambe za mu ce a Najeriya, saboda yanzu kamar yadda kuka fito da waɗannan abubuwa, kuma gashi duk duniya ta gani, kuma za su ji daɗi da wannan tsari da kuka yi da su ci gaban 'yan dambe da ku ƙungiyoyin dambe da kuma masu kallo wayanda za su gani su ji daɗi a ransu. To ce amin, wani gargaɗi yanzu kai za ka yi, ko ka yi gargaɗi akan sufota, su kansu 'yan dambe yanzu wani gargaɗi za ka yi musu?
To su 'yan dambe, ni abin da na ɗauka nasu yanzu challenge gare su. Don ɗan gaya ma wani abu. Kahin mu rufe dambe, akwai wani ɗan dambe da zai same ni, babban ɗan dambe ne. Ya ce na ji kana magana sayan 'yan dambe, gani wurin ka amma baka yi magana ta ba. Ni ce ban sayan ka don baka da unhwanin da mutane ka so. Ni yanzu a wurin sayan 'yan dambe na ji daɗi don challenge ne ga 'yan dambe. Ga ka zaune da ni amma ina da wani daga Abuja. Ga ka zaune da ni, na kira wani da Lagos ina magana shi. To kaga sai ka tambayi kanka, me yasa? Me yasa? Yanzu akwai uwayen yan damben waɗanda kai muna iya magana su ce min ka sai wane ya zo gidanka, sai in ce gaskiya bani so. Me dalilin ka? Ga dalili na. Mu ƙungiya in mun ka hidda kuɗi, yanzu wanda ya hidda miliyan 1 ya kashe cikin wata ɗaya, kuma wannan uncertainty proposal ne, uncertainty proposal. Don haka mun hidda kuɗin ga mun ba yaran ga. To ya fi son shi haɗa abin da shi ko zai sa ya samu.
Gaskiya ne.
Da babu wannan, yanzu ina mai gidan da muka kashe miliyan.
Gaskiya ne.
To yanzu na kashe miliyan for the future of one man, so sai fa na hidda miliyan ɗin nan guda hannu ka tunani in samu wani abu. Kuma kak kumanta Waɗanga kuɗi da aka hisuwa, akwai makaɗa ciki, akwai gidan dambe ciki. Waɗanda uku ɗaya ne, daga contract sai wurin gidan dambe sai makaɗa, kaga duk contract ne. To idan suka zo, in za a fara damben, ai akwai wurin kwanansu, akwai kuɗin abincinsu. So kaga waɗanga duk ba su ciki, ga magani, ga wani taimako. So kaga muna da ƙalubale. Don haka ni na ji daɗi, abin da ajin daɗi na, idan ka ce sunan ka ɗan dambe, kai ɗan dambe ne, to yanzu kaka gane wane ne kai, saboda shi ɗan kallo ba ka rena kanka sai in bai ga an signing ka ba. Ko ba mu yi ma signing ba, kana iya tahowa, it's allowed. Amma dai kaga yanzu an ba wani 100,000, kai an hana ma ko 100. An tashi dambe, ya yi dambe, an bashi 10,000, kai an baka 2,000. Kuma zan gaya maka, ko kai wanda ba mu yi signing ba ka zo kana dambe, sai mu baka kuɗi heda wanda mun kai ma signing. Shi kuɗin dambe an ce na mai dambe ne. You want to actualize that. Sannan wannan performance ɗinka da abin ganka shi ka sa ka zama under contract. Sannan in kana under contract, you are under illegal abin nan. Nobody ya isa shi taɓa ka. In ya taɓa ka, kamfani ya taɓa.
To alhamdulillah, yallaɓai, a kusan in ce kun yi ƙoƙari yanzu kun caccanja abubuwa da yawa wayanda masu kallo da mabiya wanda za su ji daɗi a wannan abu. Amma akwai wani abu guda ɗaya wanda muka ga yallaɓai ba ku kawo shi ba, amma muna tunanin ba mu sani ba ko kuna shirye-shirye a kansa, za ku zo kansa, ba mu sani ba. Akwai mutane da yawa suna cewa za mu ga cewa kamar ko da ma ma'aikacin gwamnati ne, in yayi ya gama yana da fansho da gratuity. To akwai 'yan dambe wanda za su yi su gama su daina, suka daina kuma ba wata sana'a wata suka sani sai dambe. Kuma su yanzu wani tsari kuka yi wa wa'annan 'yan dambe tsofaffi wanda suka daina, su ma kuma suna so su ga cewa sun da sun yi abin nan a da an amfana da su, su ma kuma ko da suna gefe su dinga amfana da wani abu? Ba mu sani ba ko akwai wani ƙoƙari da kuke musu su ma wayannan.
To ka san an ce in dambu ya yawa bai jin mai. Sannan yanzu an ka fara. Yanzu wannan tsari da muka so mu yi actualizing, kamar yanzu a yi jariri ne. Za ka ga ya fara shi na kuka, yana shan nono, yana crawling. Amma dai har yanzu su 'yan dambe waɗanda a tsaye, an ce gani ga wani ya ishi tsoron Allah. Yanzu bari in baka labarin wani abu da ya faru, kuma na yi alƙawari.
To, yallaɓai, kamar magana da muka yi ta tambayar wacce muka yi akan ainihin su tsofaffin 'yan dambe, wanne tanadi kuka yi musu?
To su tsohon dan dambe, yanzu wurin baka misali kamar Sanin Gidan Dan Kande. Kaga yanzu Sanin Gidan Dan Kande, duk gidan damben Najeriya babu inda ba a so ne. Na ɗaya dai shi na da girma ga 'yan damben arewa nashi, su ma da kuda da gurma da kowa na ganin girma ne. Zai zo shi zama da fili, zai participating, zai sa ai dambe. To kaga babu mai gidan damben da bai iya taimakon Sanin Gidan Dan Kande. Yanzu Shagon Amadi referee ne, he participate in all activities, kamar wanga Femi. So su ma sauran tsohin 'yan dambe su yi ƙoƙari su samu girma ga 'yan damben su.
Kamar yaya kenan?
Good. Yanzu kana misali kana na yi ritaya matsayin dan dambe a gehen arewa, amma duk babban dan damben arewa, su Dan Aliyu, su Bahagon 'Yan Sanda, su Autan Mamman, suwa duk ba su ganin girma na. Ko na ce su yi abu ba su yi, kuma in ni kire su ba abu ba su bari. To kaga mu shugabannin dambe ba mu ganin girman kan mu ma. Amma in mun san cewa waɗanga yaran na ganin girman ka, in kai musu magana kana ji, don haka ka koma ka gyara hulɗarka da su, ko zan ka kyautata musu. Abinda ka sa har kai ritaya yaro bai son ka shine sadda kake da lokaci baka taimake shi ba. Kuma kai ma ita cuta da yawa ina ganin suna su ta anshi ma yara kuɗi, su ta bugun su, su ta sa su aiki, ba su mamancewa da kai tashi ayi za kai ka wuce, shi ma zai zo. To idan yanzu bana shi na da baka misali, biyun Dan Sama'ila, akwai Cisco babba, ni ban taba sani ne ba, sai gashi ya zo Katsina. Cisco ya kwana biyu uku, sai gashi ya je Hirji an kama shi, har an kai shi gidan yari, ya yi wajen wata 3, 4, 5. Wallahi yaron na yana wani gari, ya zo nan ya same ni, ya ce zai zo shi mini dambe. Duk jingar da an kai ayin unhani da ita a hidda Cisco. So haka an kai da ni ƙungiya da yaron na muna haɗa kuɗi, yaron na ya tsaye, yanzu ya ta har Nijar ya an so shi.
Ya karɓo yaron.
Wallahi ya karɓi yaron kuma da kuɗin jingashi, wanda yake ni ban taɓa ganin haka nan ba. Mu ƙungiya mun ƙara kuɗi, shi ma ya yi tsaye, duk damben da ya muna abin da an ka samu ya ce a basuwa. Sun ta yanzu ya ansu Cisco, ya kawo Cisco nan, kuma na san Cisco ya ta gida. Kuma da Cisco ya tonce, to ka gani Ni ina kana da suna, har yanzu kana da suna. Ni ce duk Najeriya ban taba ganin inda dan dambe haka ba.
To, alhamdulillah yallaɓai, gaskiya ne, kuma mun ji daɗi da wannan abin da wannan yaron ɗan dambe ya yi, kuma ya ajiye rekod a kan ba a taɓa samun ɗan damben da ya yi wannan wahalar ba. Gashi kace da kansa ya zo ya yi wannan contract, ya zo ya zauna duk jingar da zai yi, ya je ya fito da shi ainihin wannan mai gida nasa a wato gidan yari, kuma abin zai ba duniya mamaki. Kai kanka ya shi biyun Sama'ila, kai kanka yallaɓai, da kaga wannan abin ya baka mamaki.
Na ji daɗi, kuma na yi ma alƙawarin duk sadda zamu wani abu wanda ya shahi duk Najeriya sai mun karama wannan yaro akan effort ɗin da ya, don ni dai ban taɓa ganin haka ba. Abin da ni ɗauki yan dambe ba haka ba. To kaga shi an nuna cewa sadda Cisco yake dambe bai cuci yaron ba, ya taimake shi. Idan ka taimake yaro, duk wanda ka gani kana babba, wucewa za ka yi. Wata ran ba lokacin ka ba ne, you have to go and allow others to come. So kaga one of the problem, ba ku raga musu ba, shi na sa yanzu su ku ba su ganin girman ku. So ku da adda lokaci, mu mun canza face ɗin dambe, kuma ku canza mu'amalar ku da yaran ku, ku taimake su, ku ba su shawara. In kun ga sun yi ba daidai ba, put them through. Don haka yadda kuke manya haka suke yara, kuma su ma yara da su aka yi. Yanzu dambe ya koma ma na yara, ba ma naku ba, ku sani dambe na yara ne. Don haka yadda ni ɗauko manya ni biya su, har yanzu akwai ƙanana waɗanda su ma ni ɗauko ni biya.
Gaskiya ne.
Saboda in raba, in yi balancing abin into two.
Gaskiya ne.
Akwai yara matasa waɗanda aka so, zaka ga yanzu ɗan kallo ka iske kace, "Don Allah ki kira muna wani."
Ƙwarai kuwa.
To, alhamdulillah, duba da yanayin lokaci, yanzu akwai shi yanayin abokin aiki na, zan ce Dan Ladi, wanda shi ma yana cikin garin jihar Katsina, wanda muka tare da ni da kai, wato president, muke wannan interview. Shi ma zan dan bashi ya tofa abin da zai tofa a wannan lokaci. Dan Ladi, bismillah.
To, mai gida na musu ba. To, masu kallon mu, har yanzu dai kuna tare dai da shi mai gidan namu Musubahu YouTube da kuma wato Ɗan Ladi Ɗan Sakkwata TV. A gurguje, mai gida, dama ni kuma ina so mu ƙara yin magana da kai akan dai jihar tawa dai ta Katsina.
To, su Katsina duk abin da aka yi na yi musu, kuma duk wannan interview da waɗanga kuɗi na yi ne don jin daɗin su. Na lura mutanen Katsina suna son dambe. Ina son in bar dambe, amma mutane yadda ni ga suna so, bai yiwa mu bari.
Gaskiya ne.
Za mu ci gaba da yin wasan dambe, to amma su ma ya kamata su san wani abu. In a da sun ɗauki dambe wasa, sun ɗauki dambe ga banza, to yanzu dambe ba haka yake ba. Duk ɗan damben da ya kamata in kawo Katsina zan kawo musu. Amma ni ko ina son su sani cewa magana ka taho ka ce kai wani ne, kyauta za ka shiga, baka biyan kuɗi, ya kamata a ce wannan magana ta kau yanzu.
Wannan gaskiya ne.
In dai kai masoyin mu ne, in dai kai masoyin dambe ne, to ya kamata kai ma ka yi contributing to your quota so that sai mu ji daɗi mu yi.
Wannan gaskiya ne, yallaɓai, wannan gaskiya. To, a gurguje, yallaɓai, wannan damba da za a fara na wannan buyo ya da bayan wannan cinikayya ta kare ta su 'yan wasan, akwai wani shiri da kai wa damba na nan jihar Katsina ne ranar sallah kuma?
A insha Allah muna da 'yan dambe, kuma za a yi dambe. Ni na san abin da Katsina aka so. Na san irin waɗanda 'yan damben da mutanen Katsina ka so. Kuma na tanada musu su insha Allah.
To, alhamdulillah.
Zan iya ka ƙoƙari na in ga cewa na ba su nishaɗin da suka so.
To, masha
To su ma suna ya kamata su ba mu goyon baya domin ci gaban abin.
To, alhamdulillah.
To dama duk sadda za mu rufe interview, saboda muna da masu kallon mu waɗanda ba su jin Hausa.
Eh, zahiri.
So su ma for them su gane abin da muka nuhi, zan ɗan wani da wannan dama ta minti 1 ko 2 don in sa Turanci don su gane abin da aka nuhi.
To, masha Allah.
Praise be to Allah, Lord of the world, the Beneficent, the Merciful, Master of the Day of Judgment. We are in the month of Ramadan, the holy month of Ramadan. We pray to Almighty Allah to guide us, protect us, give us the best in this holy month. What we are doing today, we are demonstrating a new change in local Dambe boxing in Nigeria. We want to give equal opportunity to each side. Dambe has been categorized into three different groups. We have the supporters, who are the financiers, who are the people making us to do what we are doing. We have the management as we, the organizers. We are the people that we organize. We invited the players as well as invited the fans. And we have the players and Dambe. So So we are doing this in order to promote all these three sectors. What we are demonstrating today is to tell you that just the way football, volleyball, basketball, wrestling, and all other things are be done in accordance. So dambe inclusive. From the day we have closed in all Nigeria, we now made an open market for each and every one of the chairman of different states that whoever want to buy a player, the market is open. If you see a player from Kudu, Gurumada, or Arewa, and you need him from Kano, the chairman of Kano need him, the chairman of Katsina is interested, and as well as that of Lagos. So three of us will bargain the player. I am to give you 100,000 for 2 weeks. No, I will give you the 200,000 for 3 weeks. No, I will give you 1 million naira for 1 month, depending on the highest bidder and depending on the interest of the player. So we have sit down together as one, we organize a form. This form we are giving to a player. The name of the association is there, the name of the chairman is there, the address, the name of the boxer, the telephone number of the boxer, the total amount of the contract, full payment, part payment. The player will sign, the chairman of the association will sign, and we are taking this to one of the security personnel to be a witness and countersign. What we are demonstrating, if for this example of one player that I have bought just 100,000, he is for 1 month. His contract will start from the 3rd of May and it will end in 3rd of June. So this will tell you that I have paid a player full payment of the money. He is coming here to play for me for 1 month. So this signifies that nobody, no anybody in Nigeria that will allow them to go to South and play without my permission. And you, whether you like him or you don't like him, now he is banned, it's unlawful, it's against the law for you to now call him for anything. But in case maybe my friend from Kano, from Nasarawa, from Abuja, Minna, and whatever is interested in the player for 1 or 2 days, he can call me. So please, I need that boy. Just give it to him. He will come here and spend 2 days for one special match that I organized for him. Okay, you need him. How much are you going to pay me for these 2 days? Okay, I will pay you 30,000. Okay, good, agreed. So you now send the 30,000 to me. Maybe I will give the boy maybe half of the money. I say go. So kaga, me, I have got something out of the money. The boy went there, he'll got you, ma, you are going to achieve. So we are trying to promote this. We are trying to do our best to make sure things work well. And I assured you, with the way we are going, all are going to be enjoyable. This is a challenge to all you athletes. It's a challenge to all of you that you are in Katsina with me, but I'm looking for somebody who is better than you in Lagos. So this is contract. This is about money. So the best will go. The best will win. We are making people to be happy. So that is just what we are demonstrating, and that's just what we are doing. Thank you very much.